Cikin magoya bayan gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya bayyana cewar ya yi kira ga al'ummar jihar Kano kan cewar dan Allah dan Annaba a yi haƙuri a kuma kwantar da hankali, kar a tada tarzoma. Yana mai bayyana cewar a yi haƙuri, duk wanda Allah ya baiwa nasara a runguma a karɓa tare da fatan Allah ya sa haka ne ya fi alkhairi. Alhaji Yusuf daga jihar Sokoto ya bayyana cewar magoya bayan dukkanin ɓangarorin, musamman ma na ƙasa-ƙasa, kan cewar kar su kuskura su kai kansu su baro, a dawo kuma daga baya ana da na sani. Bari dai ku ji abin da Alhaji Yusuf ya bayyana da bakinsa.
Jama'a Najeriya, assalamu alaikum. Da mutanen Kano, assalamu alaikum. Don Allah kuma don Allah kuma don Allah, kada ku yi yadda ku yi abun da zai ba ku kunya. Ku ji tsoron Allah, ku zauna lafiya ƙasar ku ta jihar Kano. 'Yan siyasar gada za ku wa faɗa kowa ta ƙarshe ke yi. Don hakan ga duk wanda ya yarda an kai mai rauni an wa banza. Don hakan ga abun da muke roƙo gare ku, don Allah don Annabi, ku bari a zauna lafiya. Duk wanda Allah ya ba a tattara a ban mu Allah komai haza salamu.
Alhaji Yusuf yana wannan kira ne a daidai lokacin da ya rage 'yan awanni a gudanar da zanga-zanga tsakanin mambobin siyasar guda biyu na jam'iyyar APC da na NPP a jihar Kano, wanda suka ayyana gudanar da wannan zanga-zanga a safiyar gobe Asabar. Kuma wannan ya biyo bayan yanke hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yi a Abuja, wanda ta baiwa Dr. Nasir Yusuf Gawuna nasara a matsayin cikakke kuma zababben gwamnan jihar Kano.